إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 22 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 22 ga watan biyar shekara ta 2022. Wannan kuma Allah dai shine ƙasar na 801 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafi albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allamatu Muhammad Al-Awwal Adam Albani rahimahullahu ta'ala ya asasa a wannan gari don cimma manufofin da'awarsa da yake da fatan Allah i da nufi. In ban manta ba, jiya mun fara karatun kitabu Bada'il Khalqi, inda muke karatu cikin babu ma ja'a fi qaulillahi ta'ala, a babun da yake bayani game da ayoyi da hadisi suka zo suna bayanin wato farko farkon abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. A jiya mun karanta hadisin Imran ɗan Hussein, inda yake cewa ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗaura dabbarsa a bakin masallaci. To yana ciki sai ƙabilar Banu Tamim suka zo, sai manzon Allah ce da su, ku an shi bishara. Sai suka ce, to ba mutum da ka ce mai bishara. Aka yaka so biyu da su, manzon Allah sai ran shi ya ɓaci. Ana haka sai ga wata ƙabila ga Yemen sun zo, ƙabila Ash'ariyawa, amma ba ta ga Abu Musa ba ce. Sai annabi ya ce, ku mutanen Yemen, ku ansu bishara. Suka ce, ya Rasulullah, mun amsu bishara, sannan mun zo muna tambayar ka ne kuma a game da wani al'amari. Annabi ya shiga mana bayani yadda al'amari ke cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Allah madaukakin sarki ya kasance alhalin ba wani abu da ya kasance tare da shi, ko kuma ba wani abu da yake tare da shi. Ma'ana ba wanda ya riga Allah kasantuwa, sannan kuma ba wanda ya tare da Allah din. Wa kana arshuhu alal ma, al'arshin Allah kuma ta kasance tana saman ruwa. Wa kataba fi dhikr, Allah ya rubuta a cikin azzikir. Muka ce azzikir shine Allahul mahfuz. Allah ya rubuta kulle shay'in, komai da komai. Wa khalaqa as-samawati wal arda, sannan Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasa. Imran yana annabi na masu bayani, shikenan fanada munadin, wani mai kira sai kira shi, zahabat na qatuka ibn Husayn, ya kai dan Husainu, wato raƙumarka ta gudu. Fantalaktu fa idza hiya yaqta'u duna hasarabu, sai na juya na bita, na je na ga tana ta bin hanya ta yi nisa. Fa wallahi lawaditu la'uni lam taraktuha, ya ce na ya burin wallahi da na ƙyale ta ta tafiya, ban ɗauki abin nan ɗin ba, ban koma zuwa kamo ta ba. Jama'an fahimci wannan abin. Jiya a daidai wannan hadisi muka kwana, inda muke bayanin waɗansu abubuwa wanda In mun karasa sai mu waiwai in Allah ya sa mun iya tunawa. Matsalar yanke karatu kenan, lokacin in aka yanke shi kenan sai fikira kuma ta tafi. Allah sa mu dace. Amma abin da tuna jiya muke tattauna shine mas'alar wato gaibiyat da ake da su, abubuwa na gaibi. Akwai abubuwan da Allah suka ba Allah da manzo suka ba labarin da gaibi ne. Abin da yake wajibi akan musulmi shine imani da waɗannan abubuwa din da gazgata su ba tare da masu tawili ko bankara su ba. A jiya muka ishara kan cewa 'yan kimiyya na wannan zamani ilimin su ya taƙaita kan abin da suke iya gani ne kawai, amma abin da yake na gaibi ba sa imani da shi. Da haka akwai wanda su ba sai da akwai wata sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, bakwai ba. Sama kawai shine abin da suke kallo, wannan kawai shikenan. Cewa akwai wata sama, in ka wuce akwai mala'iku, akwai kaza, in ka wuce akwai kaza, bai sai da ba, saboda ba su ga wayannan abubuwan a zahiri ba, ko kuma kimiyyarsu ba ta kai ga sun je sun gano da idanunsu ba. Akwai wasu masu fassara sammai bakwai ɗin da mene wayannan abubuwan duniyar da ake cewa a turanci ɗin nan da Mars, Jupiter, Mercury da su waye, wayannan abubuwan su ne sammai bakwai ɗin, wanda haƙiƙani wayannan ba su ne sammai bakwai da Allah yake bayani ba, kamar da mu zo mu ji insha Allah ta'ala. Ina fata an fahimci wannan abu. Da haka kaga ba wai 'yan kimiyyar zamani ba, a cikin mu ma a cikin musulmi jahamawa da mu'tazila suna ga cikin da suke inkarin wasu abubuwa, duk da ba su inkarin kasancewar sammai ɗin gaba ɗaya haka ba, amma cikin su su inkarin abin da muke ta shine al'arsh. Al'arshi kamar yadda ya kamata kowa ya sani shine gado ne na mulkin Allah Maɗaukakin sarki, sunan shi al'arsh. Balarabe ya ce arsh, abin da ya fahimta arshi ne gado kawai. Kuma kamar da ya zo a cikin Ƙur'ani da sunna cewa shi al'arshi ɗin yana da wanda suke ɗauke da al'arshi ɗin, mala'iku ne. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Akwai nau'in mala'iku guda takwas da ke ɗauke da al'arshi. Ina fatan fahimta. Sannan al'arshi yana da ƙafafuwa, kamar da hadisi ya tabbata cewa an busa ƙaho annabi zai ga Annabi Musa ya riƙe ɗaya daga cikin ƙafafuwan al'arshi ɗin. Ina fatan fahimta. So halitta ce ta Allah wadda ke da entity, take da wani abu gashi na an san ta hakikana, kuma ba wata halitta da ke sama al'arshi ɗin. Amma mutazilawa da wasu 'yan bid'a sai suna ganin ba zai wu a ce Allah na da al'arshi ba. Ina fatan fahimta. Da haka sai suka ƙi yadda al'arshi ɗin, sai suka banƙwara ma'anar al'arshi ɗin. Suka ce mi al'arshi? Suka ce mulkin Allah shine al'arshi. Al'arshi indahu huwa mulkullahi subhanahu wa ta'ala. Kaga sai suka banƙwara, tunda su ba sai ƙaryata Qur'ani kai tsaye ba, tunda jahamawa ne, mu'tazilawa ne, ko ba haka ba? Sai suka ce to in an dinda ka ji an kira al'arshi ana nufin mulkin Allah Maɗaukakin sarki ne. To ita mas'alar al'arshi duk sanda aka tattauna ta tana da alaƙa da mas'ala kuma ta iswa'ullahi subhanahu wa ta'ala, daidaituwan Allah Maɗaukakin sarki saman al'arshi ɗin. Da haka abu biyu ne, amma guda ɗaya ne. Ka tabbatar da al'arshi dole ka tabbatar da fauqiyatullah, cewa Allah ya daidaita akan iswa'ullahi alal arshi ɗin. Ina fatan fahimta. To duk wanda bai da iswa'i cewa Allah na sama ba, to dole zai mene? Zai bankwar ma'ana al'arshi. Allah sa kun gane. Duk wanda ya da kuma Allah ya daidaita a sama, to za ga cewa bai da mene? Bai da wahab, bai da matsala da tabbatar da al'arshi. Ina fatan fahimta. Don haka wayannan mas'aloli ne masu muhimmanci mutane su gane cewa domin suna ɗauke da ko dai tabbatar da abin da Allah ya tabbatar wa kansa da manzansa, ko kuma musu da ƙaryatawa, wanda tabbatarwan imani ne, musun da ƙaryatawa kuma kishiyar imani ne. Da haka mas'ala ce a ƙadiyya diniya, mas'ala ce ta aƙida, tana muhimmanci mutum ya fahimta. An fahimta. Al'arshi suna tawili cewa wai mulkin Allah ne. Malamai suna ba su ansa Ahlus sunna, in kun ce al'arshi mulkin Allah ne, ina fatan fahimta ko?
To din da al'arshi ta zo mulkin Allah kenan, sai mu ce to ar-rahmanu alal arshi sawa, Allah mai rahama akan mulkin shi ya tattara kenan. To in kun ce eh, to za ku wa yahmilu arsha fawqa rabbika fawqa yawmin samaniya, malaku su ke ɗauke da mulkin Allah madaukakin sarki kenan. Kaga ba zai yiwu ba. Sannan abu na uku da aka ce Annabi Musa zai tashi yayin kuma kafar al'arshin Allah, ko ba haka ba? Qa'imatu min qawamil arshi ko? To shi ma annabi zai kankama mulkin Allah din ne. Sannan kuma wa kana arshu alal ma, mulkin Allah yana, al'arshin Allah yana saman ruwa ne, ko ba haka ba? To mulkin Allah shi ma akan ruwa ya dogara ke kai kenan. Kaga wannan tawili ne wanda gaba ɗaya ba ma zai ɗauka ba. Sannan kuma a wajen malaman larabci, duk balaraban arziki idan kace al'arshi bai taɓa fassara al'arshi da mulki. Allah sa kuna gane maganar. Eh, a Bahaushe in kace ƙwarya zai ce fafaffiyar duma, ko ba haka ba? Ita ce ƙwarya. Amma in ka ce mai na sai azara ƙwarya 10, kana nufin kenan guda 1000, dan duk ƙwarya ɗaya shine mene? Guda 100 ko? To kenan a Hausa ƙwarya takan yi a bata ma'anar mene? Ƙirga ko? Asalin ma'anarta ita ce mene kuma? Fafaffiyar duma. Eh, yawa. To a Larabci ma akwai irin wannan. In aka ce alyadu ana nufin mene? Aljariha, wannan hannu mai yatsu. In aka ce alyadu ana nufin kuma? Kyauta da alkhairi. In ka ce li fulanun alayya yadun, wani ya mun alkhairi ban rama mai ba kenan. Ina fatan fahimta. Akan ce duk kuma ana nufin mene? Da ƙarfi. Was sama'a banainaha bi aidin. Ina fatan fahimci wannan abun. Kun gane? Kun gane abin da ke nufi? Akwai akan samu primary da secondary meaning, ko ba haka ba? To al'arshi ba haka ba ne. Ina fatan fahimta. Ba wani balarabe zaka ce mai al'arshi ya ce eh to ana nufin a Larabci akan ce al'arshi ana nufin mene? Ana nufin mulki. Ba a wannan. Duk inda al'arshi take a Larabci, ko mun kawancin ba kauye ko mun Larabci, shine gado ake nufi kawai. Don haka Allah ya yi magana da mutane da abin da suka sani ne. Kun ga kenan a ma'anance masu tawilin al'arshi da cewa mulki ne sun faɗi. Sannan a lugance a yaren Larabci nan ma sun faɗi, ba su cinka ba a nan wajen. Da haka kangaranci ne kawai yasa suka faɗa wannan. Ƙin bin Allah da manzon Allah ya sa su faɗa wannan abu. Ina fata kun fahimta. To kun nan tabbatar da al'arshi gado ne na mulki na Allah Maɗaukakin sarki. To dole kuma za mu tattauna shi ne mas'alar iswa ar-rahman alal arshi stawa. Allah ya daidaita a saman al'arshi. Wannan ba wani abu da ɗabi'a za ta kyama a ciki. Gaskiya ne, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani ayoyi daban-daban. Ayoyi da yawa a cikin surori daban-daban Allah yana maimaita cewa ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah saman al'arshi ya daidaita. Iswa'i shine wato daidaituwa, kuma yaya abin yake ba mu sani ba. An fahimta? Kaifiya Allah bai amma ya bayyana mu menene, mun san mecece sama. Mun san ina al'arshi yake saboda Allah ba mu labari. Ina fa an mun san me daidaituwa, amma haƙiƙa fiya ba mu sani ba. Don haka wajibi musulmi su tabbatar da wannan cewa Allah yana saman al'arshi. Don haka idan ka ɗauki halittu gaba ɗaya, wasu na saman wasu ne, ta ɗaya na ta biyu tana sama ta uku, ta uku har ka kai, kamar za mu zo mu ji a hadisi yau insha Allah ta'ala, har kai sama ta bakwai, har ka waje ka kai abin nan kursiyu, har kai inda ruwa yake, inda sama shi arshi, daga sama al'arshi ba wata halittar Allah da ke sama mene al'arshi, shi kuma Allah yana saman al'arshin ne. Jama'a na fata an fahimci wannan abu. So wannan shine abin da ya zama wajibi duk musulmi ya kudurce cewa Allah na can sama kamar yadda ba labari. Babu dalilin kuma zai sa ka ce Allah baya can sama, saboda ba ka iya ganin haƙiƙanin wasu abubuwa sai Allah baka labari. A cikin labarin da Allah ba ya tabbatar da cewa yana sama ɗin ne. Ina fatan fahimta. Amma kamar can Jahamawa da Mu'tazilawa da masu tawilin sifat al-khabariyya da sab'iyya da wane ne wannan, suna ƙoƙarin su karkatar da cewa ba za a ce Allah yana sama ba. Wai domin in ka ce Allah yana sama, wai kayi wa Allah waje kenan. Su kuma a ƙwaƙwalwarsu Ba zai a ce ayi wa Allah waje ba. Ina fatan fahimta. Don haka sai suka buƙatu, tunda ba su da aya babu hadisi da ta ce Allah baya sama, sai suka buƙaci su mene? Sun barkwaɗe markwaɗe wannan ma'anonin ayoyin da suke can, suka zo ka tabbatar da Allah na sama ɗin. Allah sa kun fahimta. Na sha faɗa cewa a ɗabi'ance duk wanda Allah ya halitta ma, ko da babu karatu, ɗabi'a shi na hukunta imani da cewa Allah na sama ɗin. Ɗabi'a kawai Allah yana hukunta mene? A ɗabi'a tana hukunta mene? Yadda da cewa Allah a sama yake. Na sha buga muku misali, in ka samu yaro ko da kirista ne, yaron kirista ko ka samu pagan, yaron da bai tashi ga ana addini a garinsu ba, eh, ko ka samu balantana 'ya'yan musulmai, ka tambaye su ina Allah yake, ba za su ba wanda zai sa maka saɓani, kaf ijma'i za su ce maka Allah na sama. Haka ne? In ma kai sa har da demonstration sai sun nuna ta yadda wacce jariya ta yi ko sai sun daga ce Allah na sama. Da haka idan ma kana so ka ba su tsoro don su kiyaye dokokinka, yara sai ka ce, ku je Allah na kallon ku, duk abin da kuke Allah na sama na kallon ku. Su ma sai ka suna yin wasu faɗa cewa to Allah fa na sama na kallon mu. Kenan yara sun imani irin yadda Qur'ani ya zo, yadda su hadisi ya zo da shi. Ce ne Allah na sama ɗin amma ya san duk abin da muke yi. Kun fahimci wani abin ko? Da haka babu saɓani a fitira cewa Allah a sama yake. To amma abin da baka maki sai mutum ya girma, ya yi malinta, ya yi ƙawa'idi, ya yi ahlari, ya yi ishmailoli da sani, ya yi kaza kaza, sai zo yana fara inkarin abin da yake a ɗabi'ance da can akan haka ya tashi. Shine sharrin ilimin falsafa da mantiki da ilimin kalam, shi duk haifar mana da wannan matsala ɗin. Da haka ƴan uwa musulmi, Allah na sama. Wanda suke cewa Allah baya sama ba su da aya ba hadisi, amma suna bankware ma'ana aya da hadisi cewa Ar-Rahman ala arshi stawa, sai ce istawa ma'anar shi shine istaula. Allah alal arshi stawa, sai ce me ma'anar istawa din? Sai ce shine istaula. In ka samu Ɗahir Bauchi, Shari Sale, duk haka za su ce maka ai ma'anar shi istaula, dan Allah baya wajen makani, ba a mai makani, ba a mai mahalli. To ai ba mu kai mai ba. Kun fahimta? To me ma'anar istaula? A larabci kuma ita kalmar istaula ma'anarta shine wato mulkin, wato kaman kankon cin nasara, a buga da kai ka fi ƙarfin wanda ya buga da kai ɗin. Ina fatan fahimta. Har ma in ka tambaye su to me ne sai su kafa hujja da wani ayin baitin wani kafiri, wai laqad istawla bishrun alal iraqi min ghairi sayfin wala dami mihraqi. Wannan baiti ne na wani arne mai suna Akhdalu. Arne ne fa Akhdal din, wai da shi baitin shi za a ɗauko a lalata ma'anar wa'ancan ayoyi da suka zo a Qur'ani da hadisin suka zo. Ma'anar baitin shine wuce listaula bishrun alal iraqi, Bishir ya samu mamaye Iraki, ya ƙwace Iraki min gairi saifin, ba tare da an sa takobi ba, wala damin mihraqi, ba tare da zubar da jini ba. Jama'an fahimci wani abun ko? Sai ce to wannan baitin yana cewa to istaula can da Allah ce istawa, wai ma'anar ci shine sai a koma kan wannan baiti na wannan arne Akhdal din. Allah sa kuna fahimta abin da ke nufi. Da ma wani hadisi suka mai da ma'anar ko magana wani musulmi, a wai magana Akhdal kuma. Shi sa Ibn Taymiya masa raddi a cikin Lamiya ko qubhal liman nabadhal qur'ana wara'ahu wa idza istadalla yaqulu qala al-Akhtal. Ibn Taymiya ce Allah wadai da mutumin da ya aje Qur'ani a matsayin dalili, ya ƙi yarda da shi a matsayin da ya watsi da Qur'ani a matsayin hujja da dalili, amma idan ya tashi kafa hujja ya ƙulu qala al-Akhtal, sai zama magana Akhdal ita ce hujja a wajen shi. Ibn Taymiya ce Allah wadai da wannan mutumin kuwa. Ina fatan fahimta. To wannan magana na farko dai kun ji inda ta fito, istaula daga wajen kafiri ta fito. Sannan kuma Allah bai faɗa da kowa ba, ballantana a ce ya ƙwaci mulkin a wajen wani.
Ina fatan fahimci wannan abu. Don haka magana gaskiya cewa shine al'arshu ita ce halitta mafi girma da kuma mafi zawa sama a hal, kuma Allah Maɗaukakin sarki a saman al'arshi ya daidaita, ba don kuma saboda shi ba labari akan haka cewa ayyun Allah mahalli da makani, to wannan kuma ya rage nasu. In ma mahalli da makani ne, to Allah shi wa kansa. Kuma tambaya za ka mutum da bai da ce Allah na sama ba, to a ce mai Allah yana, ya ce mana Allah yana ina kenan? Sai ya ce maka wa Allah na ko ina. Ina fatan fahimta. To a ina ne Allah ce yana ko ina? Shine suka tambaye shi cewa yanzu a yi zai wa a sawwara mutum ma mai mutunci a ce yana ko ina? Mutum mai mutunci ma ba zai ko ina ba ai. Akwai inda zai zama ya dace da shi, akwai inda bai dace da shi ba. Kun fahimta? To in ka ce Allah na ko ina, yana nan masallaci na'am, yana makaranta na'am, yana gidan giya? Subhanallahi. Ina fatan fahimta. Kuma sun ce yana ko ina da zatinsa. Allah dai shi kyauta. So ala ayi halin, aqida Ahlus sunna ita ce aqida kaɗai da mutum zai zauna lafiya in ya karanta ta. Wallahu almusta'an. Wannan shi da abin da so dan faɗakar da mu game da ita mas'alar da ke ɗauke da cikin wannan hadisi din. Sai mu koma cikin littafin mu karanta. Imam Bukhari ce wa rawa Isa an Raqaba an Qais bin Muslim an Tariq bin Shihab qala سمعت عمر رضي الله عنه يقول قام فينا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم مقاما فأخبرنا عن بدء الخلق حتى دخل أهل الجنة منازلهم وأهل النار منازلهم، حفظ ذلك من حفظ ونسيه من نسي. Wannan ba zai affect ɗin karatun ba ku? To, malai cewa Isa ar-Raqaba, Isa ya rota na hadisin da Raqaba an Qaisin daga Qais ibn Muslim an Tariqin daga Tariq ibn Shihab qala ya ce sami'tu Umar radiyallahu anhu yaqulu, na ji Sayyidina Umar Allah ƙara masa da yana cewa qama fina annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya miƙe a cikin mu maqaman a wani matsayi, fa akhbarana an bada'il khalqi, annabi ya ba mu labari game da farkon halitta, hatta da khala ahlul jannati janna manazilahum, har sai da kai manzon Allah ya ba da labari yan aljanna har sun shiga matsayi mazanin su. An fahimta? Har sai da annabi ya ba da labarin tun farkon halitta har aka kai ga shiga aljanna. Wa ahlun nari manazilahum, ‘yan wuta ma annabi zai ya ba labarin sun shiga nasu mazaunin shine wuta, Allah ka tsare mu. Yace hafiza zalika man hafiza, cikin mutane da suka saurara wanda ya haddace wannan bayanan na manzon Allah ya haddace, wa nasiyahu man nasiya, wanda ya manta kuma ya manta, amma karatu ne mai tsawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu a cikinsa. Jama'a fahimci wannan ko? Malam yake cewa qala haddathana Abdullah bin Abi Shayba an Abi Ahmada an Sufyana an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala Allah ta'ala yashtimuni Ibnu adama وما ينبغي له أن يشتمني ويكذبني وما ينبغي له، أما شتمه فقوله إن لي ولدا، وأما تكذيبه فقوله ليس يعيدني كما بدأني. ما بكاتي حدثنا عبد الله بن أبي شيبة، عبد الله بن أبي شيبة بام حديثي عن أبي أحمد أبي أحمد عن سفيان daga سفيان عن أبي الزناد daga أبي الزناد عن الأعرج daga إمام أعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال daga Abu Huraira Allah ƙara masa da ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce Yashtimuni Ibnu adama, dan adam yana zagi na, yana aibata ni. Wa ma yanbaghi lahu an yashtimuni, kuma bai dace ga dan adam ya zage ni ba. Wa yukadhibuni, kuma dan adam na ƙaryata ni. Wa ma yanbaghi lahu, kuma hakan bai dace da shi ba. Amma shatmuhu, Allah ce zagin dan adam ke mun, fa qawlu shine faɗin cewa inna li waladan, cewa ina da ɗa. Allah ya ɗauki wannan a matsayin mene? A matsayin zagi. Cewa Allah yana ɗa, wannan zagi ne ga Allah. Domin alshatmu dama fa ba sai ka ce uwa ka uba ka ba fa. Dan wasu na ɗauka wai sai an jira an ce uwa ka uba ka. Shi sa Imam Qadi Iyad ke cewa duk wanda ya ce rigar manzon Allah ta yi datti, in an gane yana nufin yanki manzon Allah ne, kashe shi za a yi. Ina fata an fahimta. Eh, nakasawa aibu kenan. Kun fahimci wannan abun ko? Allah da shi kyauta. Kawai dai ana dai tafiya tunda ba gwamnatin musulunci ne, kowa sai abin da ya ga dama, a tafi an rufa a tafi haka. Amma wallahi har wasu shugabannin ku ko su ma da sai an kwantar da su an yanka su. Billahi alladhi. Wayannan abubuwan da ake, manzon Allah ya wuce red line da ake cewa. Kun fahimci wannan abun ko? Ƙiman manzon Allah ta wuce wannan wajen. Da haka mutane shi sa in kuka ɗauki asarin maslul ala shatimin rasul, Ibn Taymiyya sai da tsaya filla filla abin. Irin kalmomin haka Imam Alfazi Alqadiyar shi ma, irin kalmomin da idan mutum ya yi su ma zai yi ridda a kashe shi din, duk sai da suka kawo wannan abu. Kaga hatta irma cewa ɗin nan, eh, wannan yarinya gaskiya ba a kyauta ba kashe ta, har su sai da alƙali ya ce duk su ma za a yanka su ne kawai. Yana nan cin alƙadi a shifa ɗin, yana nan a ciki. Ina fatan fahimta. Da haka zagin Allah ne mummuna ka danganta ɗa ga Allah, domin mene? Na ƙasu ne a matsayin Allah. Mu a wajen mu kamala ne ka zama kana da 'ya'ya, ko ba haka ba? Yawwa, amma a wajen Allah na ƙasu ne, domin Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allah yana kamalul hayat, cikakken rayuwa da kuma qayyumiyya, tsayuwa, bai da buƙata a wajen kowa ko wani. Allah yana da kamala ne mutlaka. Amma mu 'yan adam kamalan mu tana da alaka da wasu abubuwa ne, ko ba ka ba ne ba? Yanzu kaga sa riga kamala ce. In aka ce riga ka kwara ɗaya ce sai dai kake wankewa, kana na ƙasa ko baka da shi? Kenan kamalarka tana da alaka da wasu abubuwa ne, ko ba haka ba? Yanzu aka ce kana da uba, babanka shine wani, shine hakimin gari kaza, sai kan ga dan busa idanu ma ko kana daga kai, ko ba haka ba? Ai mu ne sarakunan gari kaza, babana shine gacin kaza, ko? In aka ce baka da uba kuma fa, eh, babban ba zai tashi ba sai ka je neman aure, ko ba haka ba? Ce to a kira a turo mana da tijo, sai ga mutum ya fara kame kame, ko? Yawa, to idan ka tara dukiya kai kuɗi ka samu mulki, sai zama baka da ɗako ɗaya. Sai a ce Allah sarki, ya samu komai amma bai da ɗa, ko? Amma aka ce an shi guda 40, a ce iye har 40, Allahu akbar. Wato mu kamalar mu tana depending da wasu abubuwa ne outside. Kun fahimta? To siffanta Allah da wannan siffan zagin Allah ne, aibata Allah ne, rage wa Allah kimarsa ne. Allah sa kun gane zagin da ɗan adam yake wa Allah shine yashtimuni, amma shatmuhu iyaya fa qawluhu inna li walada. Zagin shine cewa Allah madaukakin sarki na da ɗa, kuma Allah ya ce wa mayan bagili rahmani an yattakhidha waladan. Bai dace ya ce Allah yana da ɗa ba. Allah bai haifa ba, sannan bai ɗauka ya mai adopting da ake ba, duk ba ɗayan biyu da aka yi. Ina fata kun fahimta. Kuma masu cewa Allah na da ɗa ɗin nan, kamar yadda Allah ba mu labari a cikin Qur'ani cikin suratul Maryam da sauran surori, wala duk faɗa suke rajaman bilgaiba ne. Ma lahum bihi min ilmin wala li aba'ihim.
Ba su da hujja akan cewa Allah na da ɗa. Su tabbatar da cewa ga ɗan na Allah ko ga yadda ya zama ɗan nashi, ba wannan hujja. Malahum bihi min ilmi wala li abaihim, ba wai kiristocin yau ba, na da can ɗin ma na asalin su ma ba su da wannan hujjar. Ina ba ta fahimta. Don haka Allah ce mene? Kaburat kalimatan takhruju min afwahi. Tir, wannan magana ta girma ke fitowa bakin su. In yaquluna kaziba, zallan ƙarya ne suke cewa wai Allah da, wai a Bible aka ce Allah da, ko kuma ƙarya ne, babu wannan magana. Ina fatan fahimta. In dai Annabi Isa ne, Allah ya ba da details yadda aka yi shi a cikin Suratul Maryam. Kuma a Bible wanda yake na gaskiya, wannan kissa wani ɓangaren tana nan sosai. Ina fatan fahimci wannan abin. Kawai abin da bai zo a Bible ba shine ɗaukan cikin da lokacin da aka haifa da wannan ba a samu wannan abin ba. Inda suka fim ɗin inda ya fara a cikin Bible shine zuwanta da yaron kawai. Daga fitarta zuwa daga masallaci sai zuwanta da yaron, abin da Bible ya zo da shi kenan kawai. Amma ɓangaren episode ɗin da cewa mala'ika ya zo mata, fatakaza min duna hijab fa arsala ila ruwa fatamathalaha basharan sawiya, ko cewa ga wani mutum ta je za ta yi wanka, ya zo mata haka, qalat inni a'udhu birrahmani minka. Bible bai da wannan, da old da new duka ba su da shi. Ina fatan fahimta. Ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan, idan kana tsoron Allah ina neman tsaye da Allah ka kiyaye ni. Ina fatan fahimta. Yace da ita mene? Inna ma qala inna ma ana rasuli rabbiki li ahbalaki gulaman zakiyan. Ni dan saƙon ubangijinki ne, na zo dan zan baki baiwa ta wani yaro ne mai tsarki. Inna Allah, ina fatan fahimta. Li ahbalaki gulaman zakiya kenan. Fahawal kalam ya gamsa da cewa shi fa mala'ika ne, duk da bai zo a cikin ayar ba. Ko dan ya zai bata da zakiya, dan tace qalat anna yakun li gulamun, ta ina zan samu ɗa, walai mamsasni bashar, ba ɗan adam namiji ya taɓa shafa ni, ko kuma ka ɗauka almasuna aljima, ɗan adam bai sadu da ni ba, wani ma bai taɓa taɓa ni, duk dai ma'anar malamai suke barwa misali. Walam aku bagiyan, sannan kuma ba karo bace ni, ta ina zan haihu? Maryam ta yi amfani da mene? Abu ɗabi'a yadda ake tafiya, ana haihuwa ne in an yi aure an sadu a haifa. To ba a haka ba, ta ina zan samu aure zan yi kaza da kaza? Ina fatan fahimta. Me ya ce da ita? Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun. Allah ya ce haka ubangijinki ya ce, kuma abu ne mai sauƙi a gare shi. Wal naj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna. Mun yaka yadda mutum ya zama aya ga mutane, kuma ya zama ta rahama ta musamman daga wajenmu. Amma wa kana amran maqdiya. Ki daina cewa kaza da kaza, an gama. Kawai ki rungumi kaddara. Fa hamalatu fantabadhat bihi makanan qasiya dai ko? Sai ta ɗauke shi kawai yana a wata fanafakna fiha min ruhina, busa kawai mata shikenan. Just some hours kawai sai ga ciki dan wata 9 kawai shikenan. Yaro ya girma a ciki wata 9 malam. Ka Maryamu ta ga ikon Allah. Ta fito lafiya yanzu ta ganta ciki dan wata 9, ba ciki ba abin da ka, kuma tana yawon shi riki-riki na masu ciki. Ta kama hanya can ina za ta tafi ne ta je, wannan abun kunya ya isa kaza da kaza. Tana zuwa kawai shikenan fa ya qalat ya laitani mitu qabla hadha. Tace ya kai tona ina da na mutu kafin wannan abun kunya ya faru. Wa kuntu nasiyan mansiya, ko in zama an manta da ni gaba ɗaya ba labari a duniya, amma ya zan da wannan abun kunya. Ina fatan fahimta. Me ya faru to? Fanada ha ko min tahtiha. To tana wannan abun sai ka kaddara naƙuda inda Allah ce fa aja ahal makhadu ila jid'in nakhlat. Naƙuda ta tirsa ta kai ta wajen wani kututturan wani dabino haka, ta haife shi a wajen. To yana wannan bayan ta haife shi yana wannan hali shine ya kira ta ce fa nada min tata Allah ta zani Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Kake damu. Allah ya sa maki mafita cikin wannan lamari, amma tunda kin haihu samu qawa huzzi ilaki bi nakali taqir alayki rutaban janiya. Ke shuru wannan dabinan, dabinan zai yi ƴaƴa, busasshe ne amma duk ƴaƴa za su zubo yanzu. Wannan wata karama ce kuma. Dan a bata medical abubuwa take buƙata. Tunda yanzu ba ta haihu a cikin gari ba ne, balantana unguwar masa zo a bata maɗaci, a bata rawaya, ko ba haka ba? To sai Allah ce ga wata abin da ya fi rawaya shine sai dabine suka zubo kawai ta kama ci. Shi wannan dabino, ɗanyen dabino, ku je ku bincike maliki abin nan, yana da tasiri a wajen sanda mace ta a bata shi tsaye jini. Ka san jini na kauce wasu mata hakan safi, yana gajin abin da ke haifa shine rashin guda zubar jini haka da sauran abubuwa dai haka. Dama jikin wasu dai abubuwa ne likitanci. Ɗabi'a shi dabino ɗanye dama Harun ne kuma ya bi sun to jikin abin da ke nema kenan. Ba shi sa ko mu za ga mata in sun haihu a da za ga ba a ba mace abu mai sanyi, ko kullum sai ko ruwa mai ɗumi ake ba mata. Ko iyaye da kakanni ba zauna suke suka karanta ba, amma ya aka yi yau da gobe ya ilmantar da su cewa yanayin ba a haɗa shi da sanyi. To abinci da an gaba mace mai ciki tana buƙatar irin wani abu masu masu harara da ya busa suke buƙata, ba raɗuba da buruda ba. Wannan wani abu ne kuma na ilimin likitanci. Ina fata kun mace wannan abu. Don haka nan da nan Allah sai sako da dibinin suka ta kama ci. Bayan ta kama ci to kuma sai Allah ce to ai ta koma. Shine ta ɗauko yaron kuma ta rungumo shi taho da shi, ta gyara shi, an yi komai, an yi komai, ta zo da shi wajen wane? Ta to fatar bihi qaumaha tahmiluhu. Ta zo da shi a hannu tana ɗauke da shi, ba goyawa ta ba, wataƙila su ba su masu yin goyo kenan. Mu ne yan Afirka aka ce masu goya yara a baya ko? Yawwa. To ta zo da shi, suna zuwa, to su inda suka gani a wannan hoton suka gano. Amma hoton ya aka da mala'ika da ita, da ɗaukan ciki da haihuwa, da wanke yaro da samun medical abuwa treatment, a Bible duk ba su da wannan. A cikin Ƙur'ani aka samu wannan abun kawai. Allahu akbar. Wai ba shi yana ce Ƙur'ani babban kundi, sha kundim kenan jama'a. Da haka suna zuwa me ya faru? Allah ya ga mana fa. Suka fara tuhumata, ya Maryamu anna laki hadha? Ko? A suka ce mene? Eh, akwai da suka ce anna laki hadha ko? A wancan sotil Ali Imran kenan. Fa hamalatu ban tabbat fa tabi qawma tamiluhu qalu ya Maryamu la laqad shay'an fariya ma kana abuki murasau'in wa ma kana ummuki bagiya fa asharat ilayhi. Ya Maryamu, abin da ku kaddara kafin su gaya mata nan magana sun tambaye ta, wannan dan daga ina? Ina fatan fahimta. Ta ce nawa ne. Aka baki ruko koko nawa ne? A to laqad jiti shay'an fariya. Ina fatan kun fahimta. Lalle kin zo da abin da ke na ƙarya. Tabdijam. Ma kana abokin mur'asan, ubanki ba mugun mutum ba ne. Wa ma kana ummaki bagiya, baki gada karuwanci ba kuma, dan uwarki ba karuwa bace. To ta ina wannan abu? Ina kika samo shi? Magulmata an haɗu mala. Yan jarida duk BBC da sira da duk gasa nan, da Facebook ne da su Twitter zamanin, ko ba haka ba, da an kafa kyamara. Yau dama wannan kullum ita kenan a masallaci, ta ta sallah, ta ta azumi. Ashe abin da to Allahu akbar. Shikenan fa asharat ilai, sai Allah ce sai ta ishara zuwa gare shi. Ba ce su komai ba. Qalu mene? Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ta ya za magana da wanda yake dan tsimman goyo? Kake rena mana waye Maryam. In zaki magana ki magana. Da yaji an yi haka kawai sai Allah ya sa yi magana. Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidi wa lam akun jabbar wa lam ja'alni jabbaran shaqiyya. Sai ce ku mutane, eh, ni bawan Allah ne.
Kalmar farko da Annabi Isa ya fara a duniya kenan. Kiristoci, kuna da wannan a Bible ɗinku. Qala inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Abin da ya ce da su kenan, bai taɓa cewa ibnullah ba. Ina fatan fahimta. Wannan abin da Allah ba labarin Qur'ani kenan, abin da Annabi sai ya ga masa kenan, abin da zo a Bible kenan, abin da zo a Bible tafai kenan, kuma shi na kin gaskiya abin da ya faru. Inni Abdullahi, sai ce ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, kuma Allah zai ban littafi, kuma ya riga ya ban littafi. Itibaru ma sai kunu kawai. Ya ma ba littafi shine at-Taura, ga ta nan. Wannan New Testament da ke ciki din. Waja'alani nabiyyan, ai ku ba bakin annaba, kun san annaba, to kuma Allah ya maida ni annabi daga yanda nake dan ƙarami ɗin nan. Ina fatan fahimci wannan abu. Waja'alani mubarakan, kuma ya sani mai albarka ne ni. Aina ma kuntu, duk inda nake. Wa wasani bis salati, ya ce in ringa yin sallah, wa zakati, in ba da zakka, ma dumtu hayyan, in dai ina da zan ga sallah, zakka, matuƙar na raye. Jama'a, kun ji muhimmancin sallah, jama'a. Kun ji muhimmancin zakka. Annabi Isa shi ma ga masa wannan magana. Tun yana tsimman goyo ya fara masa wazi kenan. Sannan kuma ya ce wa barran bi walidati, mai biyayya ne ga uwata, bai ce ga aba'i ba. Da haka ko dangantakan bai danganta zuwa ga namiji ba, bai danganta zuwa ga Allah, bai danganta zuwa ga biwalidati, mai biya ga mahaifiyata. Walai mai ja'alni jabbaran shaqiya, bai sa ni kuma in zama kangararre ba, mara arziki, matsiyaci, bai sa ni haka ba. Wannan shine abin da Allah ba labari a Qur'ani, kuma abin zuwa a cikin Bible kenan. In dai zaka bi Bible ɗakin ɗakin, abin da zaka gani kenan. Da duk na hada cewa abu lokacin ina zuwa kudu, da lokacin ne sai in ta jawo muku aya kaza ta ce kaza, aya kaza, amma yanzu duk na manta wannan abin. Amma ku nemi littafan irin su Malam Mabera da wanda Malam Professor Daud Ojebi ya karanta, da littafai da yawa a rubuta, da ina da su da yawa gaskiya. Irin comparative education da ake ɗin nan, za ka samu ga sunan chapter chapter, ga sanan da littafan irin Moses Mamadai, wani Bayahudi ne shi ma, ya littafi da ya rubuta na attaurarsu da bayanansu, su ma duk tauhidi suka yi bayani, kaɗai ta Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abu. Don haka Annabi Isa abin da ya faɗa kenan. What happened after that? Shine kuma shi ɗan adam kullum in abu ya burge shi sosai, wani lokacin sai ya wuce iyaka. Yanzu ya bitin ɗinsu, ya yi magana ɗin mangoyo. Kun fahimta? Kaga in a society namu na Hausa me zai faru? Sai a ce aljani ne, sai ga su ruga a guje. Ko ba haka ba? Wallahi ba maki ita ma ta da ɗan. Eh, to amma su Bani Isra'ila, kamar da hadisi ya tabbata, Albani suka silsila, Annabi ce ku ringa jin labarin kuna karanta, saboda akwai ajaib daban mamaki, akwai ayat a wajen su. Sun saba ga irin wannan ayoyi din. Kan kuma ta cikin su aka yi Jureji, wanda ya taba yaro ce yi magana. Kan kuma ta cikin su ne wata mata ta zo ta fada ramin Ashabul Ukhdud, ta tsaya, dan ya ce, "A mama, fada, kina kan gaskiya." Kan kuma ta wata ta riko yaro tana sha da shi, ta ce, "Allah ka sa ɗana zama irin wannan ya iska karo da ake duka." Ya ce, "In mama, Allah san zama irin ta." Yaro na shan nono fa. Aka wuce kuma yaga ana wani basarake ana mai algaita, "Allah ka sa ɗana zama." Ta ce a, ya ce, "In mama, Allah sa ka zama irin wancan." Ta ce, "Yaro, wani irin abu ne haka? Na ga abu mummuna na ce ka zama, ka ce can." Kaga wannan ya ce, "A ai wancan." Yaro ya bayani fa. To su ba sabon abu ne a wajen Banu Isra'ila wani abubuwa ɗin. Ina ba ta amfance wannan abu. Da haka ba su gudu ba, sai dai yanzu sai a nemo yaya za a yi da wannan episode, abin da ya faru. Faktalafa al-ahzab min bayni, sai aka rabu gida biyu. Wasu suka ce mene wannan? Eh, babu shakka miracle, mu'jizar Allah ce, kyautar Allah ce, suka gasgata akan haka. Wasu kuma suka ce a su suna da tuhuma kan Nana Maryamu. Wasu kuma suka ce a to daga nan ne aka fara maganar cewa dan Allah ne. Kuma bayan wannan abin ya faru, amma immediately after wannan abin ya faru, an riga an gamsar da su. Shine faqtalafal ahzabu wa wailul lil ladina kafaru min mashhad yawmin azim. Asmi' bihim yawm wa absir, lakin zamna fi har dai inda Allah ya ga masu cewa dai zalika Isa ibn Maryam Qawlal haqq alladhi fi mumtarun. To wannan shine Annabi Isa dan Maryam, in ce gaskiyar magana kawai. Duk wata magana a duniya ba wannan ba, to kuskure ce kawai. Kuma in ka bi ta zaga ta gaya maka kuskure din ce. Jama'a, kun fahimci wannan abun? Don haka ba zai wa a danganta wa Allah ɗa ba, Annabi Isa da ake cewa kenan, kuma danganta mai aibatawa da zagi ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma kun ji kissar haihuwar da yadda aka yi son ya zama. Sai na ce muku ku koma cikin Bible, ayoyi ne ga su nan da yawa, Matthew, Luka, Matthew, Luka, ba zan iya tuno su ba dai, inda Annabi Isan da ke gaya wa mutane cewa ba fa na yin komai sai abin da Ubangiji na aiko ni. Ina fatan fahimta, haka ne ko? 5:14 ko? 5:30 ko? To kun ji wani ya taimako da John 5:30. Ba abin da nake sai fa abin da Ubangiji na aiko ni. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan baicin wannan sun tambayi Annabi Isa cewa yanzu kana mana miracles, kana mana kaza, kana in ba ka ya zami? Ya ce ku ji tsoron Allah, ku dogara ga Allah, ku roƙe shi, Allah zai aiko muku da wanda zai shiga muku da kaza da kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Ka gano kenan wa'annan abubuwan duk ba shi ke yi ba kenan. Haka suke da Mary Magdalene wajen mu'jizar warkar da cutar ta ita ma. Duka da in ka kalla har an zo lokacin da su kashe Annabi Isa yana a roƙon Allah, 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 kakka bari su wulaƙanta ni. Ina fatan fahimta. Don haka both biblically ba za mu haɗa su ba, da dai Ƙur'ani da a cikin Ƙur'ani da cikin Bible duka shine Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, ballantana ma ya zama Allah ɗin. Kuma ranar na gama karatun musulun da muke yi, duk wani fasto da ka san da ya kai fasto, da wani rabaran fada da bishop da ya kai, ya san cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Ya san Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne. Sannan kuma sun san Annabi Muhammad gaskiya ne, domin akwai a cikin Bible ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abu. Shi yasa na ce muku a baya, a ranar da ke muku wannan karatun, ba maimaici zan yi ba, amma dai na san wanda zai ji wancan kasan wannan zai ji. Shi yasa muka ce ko a Najeriya ku lura, ba wani shek da zaka ce ya zama pastor, ya zama Kirista. A cewa na shek ne yana da majalisi, yana kantar da Bukhari da Muslim, yana limancin Juma'a, yau kuma ya juya zama Kirista saboda ya gane Kiristanci wai shine gaskiya. An taɓa yi? In kaga an yi dama ɗan bazata ne. In ma an yi, amma ni ban taɓa ji ba. A dai Najeriya, ko a duniyan ma, ni ban taɓa ji inda aka samu wani shek, wani allama ya juye ya zama Kirista ba. Ban taɓa ji ba. Haka ne ko? To amma su kuma bishop, bishop, ka aje pastor ma ƙanana, ko ba haka ba, ƙaramin alhaki, ko ba haka ba. To mu fara tun daga pastor, bishop, cardinal, har zuwa ga mene? Pope. Guda nawa suka musulunta a duniya? Suna da yawa. Ina fatan fahimta. Na ga muku kwanan, na ce muku Ibrahim Bamban Dashu, mai filin ba da fatawa na addinin Kirista, na manta ba Mamman Dashi ba ne ya musulunta. Su biyu ne dama suke wannan program, amma na manta sunan ɗin, na tuna kuma na manta. Eh? Banda Katuro. Wannan wanda suke program a gidan Rediyon Kaduna, ai ya musulunta ɗayan. Banda Mamman Dashu. A'a, ba wannan nan ka la hawla wala quwwata illa billah. Wanda aka zo shi masallacin ɗan jazi wa'azi, wa'azin bai ba saboda mutane sun taro. To, shi kaga wanda ya kai kwalkwalwa fatawa yake masu ma. Peter Jatau. Ina fatan fahimta. Rabaran Peter Jatau. Duk kiristan da zai ji wannan magana ya san da wannan magana. Peter Jatau babba ne a kan, babba ne a Najeriya a kiristanci, amma ya aka yi rana ɗaya ya zo bayyana da musuluncin shi. Muna da bidiyo suna nan naka a ce ƙarya ne. Ya zo publicly ya bayyana ya musulunta, kuma ya ce tuni dama sun san da wannan abubuwan, Allah ne ga dama zai shirye da su. An yi haka ko ba haka ba?
To ɗaya kenan. Akwai wani babban malamin su wanda shi da yanzu yana ƙasar Italy watakila zai iya zama fafaroma na duniya ma. Shine wannan Ibrahim Katuru. Ɗan Jos ne. Ƙwalƙoluwa ne a kan Ibrahim Katuru. Shi ma ƙarshe mai faru? Musulunta yi. Ya zo ya dawo nan Kaduna, ba attempt da su kashe shi ba su yi ba. A kashe shi, a mai kaza, a mai kaza, ya ce ya yarda da gaskiya da ya gani. Ya dawo Kaduna da zama Ibrahim Katuru. Sun san da wannan magana, kiristocin duniya ɗin Najeriya sun san da wannan magana ɗin. Wannan guda biyu kenan ko? To akwai wannan gogagge a bazata, wata aƙida ce a cikin coci mai suna bazata. Shine a samu wasu cikinsu su je su koyi larabci, su koyi al'adun Hausawa da musulmi, sai a tura su a matsayin musulmai, amma ba musulunci ke ba, suna so su mai da musulmai kafirai ne. Shi wannan shi mana jin sunan shi Ibrahim ko Malam Yahaya ne ko Ibrahim, yana dai zaune a wajajen Abuja da yana yin kai komo, amma shi ma asalin shi na ɗan Jos ne. Ya zauna yi masa aiki a tsakanin Bauchi, Gombe, Jos, wanda ya ringa yin ya yaudari musulmai, ya je yana masa larabci su ɗauka Ƙur'ani ke karantawa ƙauyawa. Shi ma ya musulunta. Muna da shi ko? To ga wannan dattijan yana da ran shi, Allah saka mashi alkhairi, Allah ƙara tsare mana shi, ya ƙara mashi lafiya. Idan Allah kawo cikawa, Allah mai kyakkyawa cika, ya sa ya cika da kalmar shahada. Shine Professor Daud Ujebi. Dattijan arziki, bawan Allah. An fahimta ko? Yana nan da ran shi yanzu. Sanda ya zo mana lacca ana gobe za a kashe Malam Albani, ya zo mana lacca a nan wajen. A cikin bayanin da ke cewa ce daga cikin bayanansa shine cewa a duk shekara tsakanin pastor da bishop wajen ɗaruruwa ne sai ke musulunta da su bar kiristanci su dawo musulunci. Na farko shi kanshi kusan shi waye tukuna. An yi lokacin da shine sakataren kan na ƙasa a Najeriya. An yi lokacin da irinsu ba su wuce su ƙwara uku a Najeriya ba. Shi ne ke ba mu labarin cewa hatta fitinar mai ta tsine, wannan mai ta tsine aka yi fama da shi 1982. Ina fatan fahimta. Mai ta tsine ce, mai ta tsine dama can bai taɓa musulunci ba. Ba musulmi ba ne, kuma sunan shi ma ba Muhammadu Marwa, sunan shi Maho. Maho. Su uku ne ko su biyar aka ɗauka kan ta ɗauke ta tura su Sudan don su koyi larabci, su koyi al'adun musulmi, in sun da a yaɗa su a arewacin Najeriya su kaifar da matsala a musulunci. Ukun guda hudun guda uku suka musulunta. Ɗaya da ya dawo wuce Nijar, shi ne mai tutsa a Najeriya. Wataƙila wancan na cotan shi ne na Nijar ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. Ya ce Allah ya in ya je tambayi manyan bishop bishop a lokacin, sai ce mai a ya daina magana kawai. Dan me zan ga wannan tambaya ɗin? Shedan ya hau kan shi. Madin a mai bayani sai a ce mai shedan ya hau kan shi, daina tambaya ma ba kyau tambaya. Mu kuma gaga musu ya ce ake ta har filin tambaya ake ta zo a yi tambaya. Da haka professor har da Allah ya nuna mai gaskiya, yana da motoci, yana da ma'aikata a gidan shi, yana da salary mai kyau, yana da komai na duniya, ya haƙura ya koma zero. Zero. Kuma har yanzu abin takaici, ina faɗin wannan magana da ɗaci a baka, da Allah ya sa ina da arzikin da zan daɗaɗa wa professor da na mashi. Amma musulmi sun ba da kunya akan matsalar Professor Daud Ojebi. Abin kunya ne musulmi suka yi. Yana nan yana fama da matsalolin rayuwa. Har kwanaki da rashin lafiya wai sai da aka kaɗa ƙaraurawa a taimake shi tir da wannan abubuwa mala. Ba mu da irin shi yanzu a Najeriya gaba ɗaya. Kaf a musulmi da musulunci ba mu da irin Dawuda Ojebi yanzu. Amma jirkon da muka yi mashi musulmi. Riƙonsa kai na kashi, haka muke abubuwa. Riƙon Allah ba mu abu mai value, ba ma value ɗin shi, sai mun bari sai ya ɓace, sannan kuma sai mu zama irin Banu Isra'ila. Wala qad ja'ahum Yusuf min qabli bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Abu ya zo mai kima sai kun ga mai kallon uku kwabo, Sai ran da aka rasa ta ce a wani kaza, ai kaza da kaza da kaza. Allah shi kiyaye. Mu kuma topic da muke magana, shi professor yana nan da ransa yake faɗa wasu abokanmu cewa yanzu wanda yake fafaroma a can ƙarshen da ba kiristan shi bari ba, to wataƙila shi ne zai zama fafaroma ɗin a yanzu, domin waɗannan duka sai genius ɗinsu ne yanzu suke zama fafaroma a duniya. To wannan kakkace a nan arewa, in ka je kudancin Najeriya, ka je Lagos, ka je Fatakwal, ka je Enugu, ka je Warri, ka ina, ba inda ba sa musulunta. Kaka ɗauka talakawansu manya-manyansu. Saboda mene? Saboda abin da ke cikin musulunci shine gaskiya, amma abin da ke cikin kiristanci ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Shi sa kaga su kiristancin suna barin kiristanci suna musulunta. Ina fatan fahimta. Shi ko musulunci ba musulmi ba zama kirista. In kaga an ce wani musulmi ya zama kirista, to Allah shi kyauta, ko dai talauci ya mamaye shi, ko kuma jahilci ya danne shi. Wannan guda biyu, talauci da shi ka da shi, amma su mawadatansu, masu arzikinsu, masu ƙarfinsu ne ke bari su dawo musulunci. Ina fata kun fahimci wannan abin. Mawadatansu, masu ƙarfin cikinsu suke barin kiristanci su dawo musulunci. Mu kuma sai dai a samu wani ƙauye can wanda ko Fatiha bai iya ba, bai iya sallah, bai iya tahiya ba, shine za a je a samu a ɗan bashi garman shanu, a bashi ƴan kuɗaɗe, a kawo mata tsirara a haɗa shi da su. Wannan ai yaudara ce. Mu ko da bayani da hujja muke gamsarwa, su ko da yaudara. Ba wai dan a samu musulmi a ce to an gane, ana so ka gane Annabi Isa dan Allah ne saboda kaza. Waye za wannan magana ma ya ma saurara? Don haka zagin da ɗan adam ke wa Allah shine ci mashi yana da ɗa. Kun ji kuma girman matsala a wajen Allah. Takadu samawatu yatafattarna, mene, wa tanshaqqul ardu wa takirul jibalu hadda anda auli rahmani walada. Abun na girmama a wajen sama, ƙasa ma da duwatsu, duk abun na girma a wajen su. Don mun na ƙasa ne ga Allah. Kakka ce kai ka to ai kai baka ga wani abu dan an ce haka. Sokonci ne ke faruwa. Kamar yadda wasu ke cewa wai dan an ce manzon Allah kaza, me yasa mutane za su damu? Wato mutane sun kasa wani gane sirrin rayuwa ne. Akwai abin da ba a bari a fara shi, dan fara shi yana leading zuwa ga wani mummunar result. Me yasa ba a raina manzon Allah ba? In aka bari aka fara taɓa manzon Allah da kalma ɗaya biyu, to za ta kai ga a watsi da mene gaba ɗayan risalar da ya zo da shi, da saƙon Allah da ya zo da shi, da ƙur'anin, da musuluncin, duk sai an raina an wulaƙanta su. Ina fatan fahimta. Amma ka a bari a fara wannan abin. Mutuwar ƙwaƙwalwa da mu shine mutane suke rena wai cewa wai an manzon Allah ce wai to dan an ce kaza. Ya nuna wannan mutum ba musulmin arziki ba ne, kuma bai san kima Allah ba, bai san kima addinin musulunci, bai san kima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Bari ba ku misali. Kana zaune a cikin aji, sai wani ya zo da gangan sai ya bugi kafarka, sai ya wuce, kai haƙuri na uzuri. An jima kuma sai ya ture maka hula. Ina fatan fahimta. Sai ka ce to amma Allah ce fasabir, sai kai haƙuri. Ka so abu ka zo ka zama, sai ce ka matsa wajen can, nan ka tsara waje, ka koma can wajen. Ka matsa can kuma gobe sai ce maka ka zauna a wajen. Ko ba haka ba? Jibi kuma in ka wuce ma sai ce ka taka shi, ya kwaɗa maka mari, suka ce to Allah ce ai haƙuri. Ko? Kun gane abun? Da me da me matakin ya fara gradually, a hankali a hankali ya fara. To daga lokacin da wannan mutum ya maka haka, akwai ɗan ajin ku za ka iya zaro ido? Kana da wata ƙima a wajen ajin? Kowa zai iya cin zalinka. A banza kake a cikin wajen mutanen. Amma tun farko da aka fara sai zama ba a ji da daɗi ba. Kun gane? To sai a zauna lafiya. Da ya bankaɗe ka, ka ba shi uzi na farko, na biyu haka ya zo ka tashi kai ma ka tsaya a kan shi. In ta kama ka naushe shi, ya naushe ka, kuka dambe aka raba, sai ga ya zama best friend ɗinka, sai ga yana ganin ƙimarka a aji, ko wani ba zai rena ka ba. Ko ba ku lura ba? Ranar ina gaya wa mata wannan karatun, na ce manzan Allah sallallahu alaihi ya ba mu wannan theory ɗin, amma matsalar waɗanda suke sunan malamai a cikinmu ba sa iya auna abubuwa da haɗa su da rayuwa a yanzu. Ba mu da Scholars suka dace da zamanin da muke ci yanzu gaskiya. Da yawa ƴan ɗirkaniya muke da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha tana zaune, Annabi ya kwanta a cinyarta. Sai ga Zainabu ta zo. Ko? Sai Fatima kai ta zo, sai suka ce manzon Allah, Fatima, je ki ce babanki ya taqillaha fi hadhihi kaza kaza, ya ji tsoron Allah kawai yana duk ta mamaye komai da komai. Fatima ta tayi ta tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, matanka sun haɗu dai sun ce ka ji tsoron Allah akan wannan yarinya din. Me annabi ya ce da Nana Fatima radiyallahu anha? Yace ke to ba kya son ta ne? Ba za ki so ni ina son ba ki, ke ma ki so ta. Annabi yana na Fatima faɗa shikenan, suka gama firar dasi ta tashi, tana koma suka to me ya ce maki? Tace kun tura ni yayi mun faɗa. Ya ce mun gashi gashi gashi. Suka zama taɓa to ai shi ce wannan. Sai aka sake turawa za ta je. Hafsa ta je, ya Rasulullahi, wannan yarinya in ta zo ta dan mika maka ƴan damatsanta shikenan sai ka manta da kowa gida kaza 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 kaza. Manzon Allah ya banza da su ne. Ta juya ta tafi. Zainabu ta zo. Dama ta ce ita ce sa'ata a gidan ta same ni ta zo, ya Rasulullahi, wala ita killa kaza da kaza, ta faɗa ta faɗa dai. Aisha na jinta, Annabi na jinta dai, ta gama ta juya ta tafi. Sai Annabi kallon Aisha ya ce da ta, Aisha, to ke wai ke baki da bakin da ki rama abin nan ne? Hadisi na cikin Bukhari ko ba haka ba? Ba za ki iya rama? Ta ce a'a, ai dama kai nake jiran umarnin ka ya Rasulullahi. Baban da bakin ramawa ba ne. Me Aisha ta yi? Ta da ya same su a gaban sun taru, ta ce tanga ba su amsa, suna magana aka annabi na jin su. Yana jin su ya ƙyale su. Wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa. Sai da Nana Aisha ta sami yan kowace kafe. Ma'ana kowa ta shiru. Duk suna ba da amsa suka kasa su tara fa. Sannan Nana Aisha ta kaɗo gyalanta ta dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ba su amsa kuma ta zo ce, ya ce ya Rasul, ita ce. Annabi ya ce ya aka yi gidan Abi Quhafa? Ta ce ana ba su amsa kaf, sai da miyan kowace kafe suka kasa magana. Me annabi yi? Sai yi dariya. Ya ce mene ibnatu Abi Quhafa kenan, ma'ana ai na san zaki iya. To daga nan sai gida ya zauna lafiya, kowa ya san matsayin kowa. Ashe akwai ne da ba kuskure ne ka ce kai kuma shi ne ka ba kai mutumin kirki tir, ba ka zama mutumin kirki ba ka zama haka. Ina fata an fahimci wannan abu. Akwai lokacin da aka kai wani abu, lokacin kuma sai an kai attack, sai an rama, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sannan abin nan. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. To da haka abin da muke cewa shine wayannan karatuka da muke wannan hadisi makaranta, a lalle mutane su fahimci wannan haɗarin da ke daidai wannan gama cewa yashtimuni ibn adama wa ma yanbaghi an yashtimuni wa amma shatmuhu fa qawluhu inna li waladan. Zagin dan adam ke mun faɗin cewa ina da da haka mu ma musulmi muna jin haushin wannan kalma din. An fahimci wani abun ko? Amma a musulunci ba a sa mutum a kashe shi dan ya faɗi wannan ba, Kirista ya faɗi wannan abun, dama aƙida shi kenan. Sai dai a mai jawabi a gamsar da shi kamar da musulmi ke yi. Allah sa mu dace. Wa amma takdhibuhu, amma ƙaryata da ɗan adam yake yi, fa qawluhu shine faɗin sa da yake cewa laysa yu'iduni kama bada'ani. Dan adam da yake cewa Allah ba zai mai da ni ya dawo da ni bayan na mutu kamar yadda ya fare ni ba, ya ce to wannan ƙaryatawa ce gare ni. Kun fahimci wannan abun ko? Kaga ai bai ce Allah ƙarya kake ba, amma dan adam ya ce wai shin an mutu ba za a tashi ba, to wannan ƙaryata Allah ne. Ina fatan fahimta. Babu shakka akwai wanda suke ganin cewa in an mutu ba za a tashi ba, aƙida ce ta kafirai wanda ba su da yawa ina ji yanzu a duniya. Ko? Cewa in an mutu ba za a tashi ba. In kullum har masu addinin Buddhism suna da imanin za a tashi. Masu addinin Hinduism ma ƴan buzaye da wayannan duka suna da imanin cewa za a tashi in an mutu. Sai dai ya za a yi ne abin da suke bauta ba alloli ba ne. Za mu ja barki masu abin da ana tauna cewa lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala. Idan Allah kai mu mako na gaba sai mu tashi ƙarshen wannan hadisi insha Allah ta'ala. Abin ka faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakuran kuma Allah ka yafe mana. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, ƙasar da kafirci. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asiyatika.
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا خافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة.